Babin da ke magana ay yakuna dalil lam yabligh hadha al-mukhalif alladhi akhta'a fi al-hukm, ya zama dalilin bai isa wajen wanda ya saba wa wannan nassin ba, shi bai sani ba. To ya ba da misali ɗaya. Misali na biyu, malam ya ce misalun akhar, misali na gaba: kana Ali ibn Abi Talib radiyallahu an wa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yarayan anna al-hamila idha mata anha zawjuha ta'taddu bi atwal al-ajalain min 4 ashhurin wa ashr aw wadi' al-haml, فإذا وضعت الحمل قبل 4 أشهر وعشر لم تنتقض العدة عندهما وبقيت حتى تنقضي 4 أشهر وعشر، فإذا انقضت 4 أشهر وعشر من قبل أن تضع الحمل بقيت في عدتها حتى تضع الحمل، لأن الله تعالى يقول: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، سورة الطلاق آية 4. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi yace kana Ali ibn Abi Talib, sahabi Aliyu dan Abu Talib, Allah ya kara masa yadda, wa Abdullahi ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, su biyun nan, wato da Aliyu da Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yarayan, suna ga annal hamil, lalle mace mai juna biyu, wadda take da juna biyu, cikin wata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko wata 9 ko ma wanda ya kwanta, idza mata anha zawjuha, idan Allah ya ɗauki rayuwar mijinta, mijinta ya rasu, ta'taddu bi atwalil ajalain, suka ce a cikin idda guda biyu za ta yi mafi tsawo ne. Tana da idda biyu: akwai iddan wata 4 da kwana 10, akwai iddan juna biyu. Suka ce za ta duba wanne ne ya fi tsawo, sai ta yi wanda take longest idda, ba karamar ba a cikin guda biyu. Wannan ita ce fahimtar Aliyu bin Abi Talibin da Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma. Saboda idan muka duba, ai idda biyu Allah ta'ala ya kira musu, ya kira walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kamar yadda yake Bakara aya ta 234, da kuma wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahun da yake cikin Suratul Talaq aya ta 4. Sai suka ce za ta duba wanne ne yafi tsawo sai ta yi. Mafhum? Tayyib. Shine min arba'ati ashhurin wa ashar, na wata 4 da kwana 10, shine wanda za a ce akalla kaman kwana 130, kaman in an kiyasta sai a ce kusan kwana 130. Aw wad'il haml, ko kuma sauke abin da ke jikinta na juna biyu, wato haihuwa. Shine haihuwa, sai a ce sauke abin da ta ɗauka. Suka ce za ta duba wanne fi tsawo sai ta yi. Abin da suke nufi da tsawo a nan wurin, misali, idan aka ce mace na da cikin wata 2 sai mijinta ya rasu, a nan tsakanin wata 4 da kwana 10 da kuma haihuwanta, wanne fi tsawo? Haihuwan ya fi tsawo. To anan suka ce sai ta bari ta haihu, saboda shi ya fi tsawo, don ana tsammanin za ta yi kaman wata 7 gabanin ta haihu ko adadin da ya kama da haka. Sai suka ce za ta yi mafi tsawon ne. Idan kuma kaddara cikin wata 8 take da shi sai kuma mijinta ya rasu, a nan wanne fi tsawo? A nan kuma iddan ta fi tsawo, wata 4 da kwana 10, don ana tsammanin mai cikin wata 8 a cikin wata 1 tana iya haihuwa. To a nan sai ta koma ta yi wata 4 da kwana 10. Suka ce za ta yi atwalul ajalai, wato mafi tsawon iddan za ta ɗauka a cikin guda biyu. A nan sun yi abin da ake cewa aljam'u bainahuma, shine sun haɗa nassosi guda biyu na ainihin Bakara aya ta 234 da Suratul Talaq aya ta 4. Suka ce to aljam'u bainahuma, yadda ake gwama tsakaninsu shine ta yi mafi tsawo. Mafhum? Tayyib. Fa idza wada'at alhaml, idan ta haihu, shine ta sauke abin da ke cikinta, qabla arba'ati ashhurin wa ashr, gabanin ta yi wata 4 da kwana 10 nan sai haihuwa ta zo mata.
A nan suka ce lan tantaqidil idda, iddanta bata kare ba, inda kuma a wurinsu, wa baqiyat, za ta zauna, hatta tanqadiya, har sai ta yi arba'ata ashhur wa ashara, ta yi wata 4 da kwana 10. Fa'idan qadat, idan kuma idan ka ɗauki fa'idan qadat arba'ata ashhurin wa ashara a nan, kamar yadda ya sa rufuwa akai, ya zama fa'ili kenan. Idan wata 4 da kwana 10 ya kare, ko fa'idan qadat arba'ata ashhurin wa ashar, idan ta kammala wata 4 da kwana 10, duka yana iya ɗauka. In ita ta kammala, to wata 4 da kwana 10, ko kuma in wata 4 da kwana 10 ya kare, min qabli an tadha alhaml, gabanin ta haifu, baqiyat fi iddatiha, anan za ta zauna a cikin iddanta ne. Mafhum? Idan ta yi wata 4 da kwana 10 amma ba ta haihu ba, to a wurinsu ba ta kammala takaba ba, saboda a shari'a da shikan aure da rasuwar miji duka sunansu ta idda ne da Larabci. Mu a Hausa akan ce idda shikan aure, takaba kuma shine miji ya rasu. Amma a shari'a zaman da mace take, ko shikanta aka yi ko kuma mijinta ne da su, sunansa idda. Wannan iddatul talaq, wannan iddatul maut ko iddatul wafa. Shine a ce iddan shikan aure ko kuma iddan rasuwa, amma dukkaninsu idda ne. Mafhum? Tayyib. Don haka suka ce in ta yi wata 4 da kwana 10, ko kuma gabanin ta yi wata 4 da kwana 10 sai ta haihu, suka ce za ta zauna a cikin iddanta hatta ta ba alhamla, har sai ta haifi cikin nan. Ba ta kammala idda ba sai ta haifa. Li'anna Allah ta'ala ya ƙul, domin Allah ta'ala ya ce wa ulatul ahmal ajaluhunna ay yad'an hamlahunna. Ma'abota juna biyu su ne wa ulatul ahmal, wanda suke da juna biyu, ajaluhunna, ajalin shikansu idan aka yi na aure, ko kuma ajalin takabansu in miji ya rasu, ay yad'an hamlahunna, shine su haifi abin da ke cikinsu, su haifi abin da ke cikinsu. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan aya ta shafi wacce aka sake ta da wanda mijinta ya rasu. Wa yaqul, Allah ta'ala ya ƙara cewa walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, a cikin Suratul Baqara aya ta 234. Allah ya ce walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, waɗanda suke wafati a cikinku, wa yadharuna, suke barin, azwajan, matansu na aure, yatarabbasna bi anfusihinna, matan nan za su zauna su yi jira da kawunansu, arba'ata ashhurin wa ashira, wata 4 da kwana 10. Kaga in ka ɗauki wata, in ta cika kwana 30, wata 4 ya zama kwana 120. In ka ƙara kwana 10 ya zama kaman kwana 130. Mafhum? Tayyib. Don haka ya zama kwana 130. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce wa bainal ayatain, tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu, umumun wa khususun wajhiyun. Tsakaninsu kowace aya takan zama more general akan yar uwarta ta wata fiska. Shine umumun wa khususun wajhiyun, wato kowace aya idan ka kalle ta akwai ɓangaren da ta fi zama gamammiya akan yar uwarta ta wani fiska. Wa tariqul jam' baina ma bainahuma umumun wa khususun wajhiyun. Sannan idan za ka yi aiki da duka ayoyi biyu, za ka ga kowace aya akwai fiskar da ta fi ‘yar uwarta zama gamammiyar aya. Shine misalin da muka bayar a baya. Idan mace tana da cikin wata 2 mijin ya rasu, to a nan kaga atwalul ajalaini, mafi tsawon takabanta shine sai ta haihu. Idan kuma tana da cikin wata 7 ko 8 mijinta ya rasu, a nan mafi tsawon ajalinta shine wata 4 da kwana 10. Kaga ko ina akwai inda tafi yar uwarta zama more general a hukunci, wato gamewa a hukunci. Mafhum? Tayyib. Don haka wa tariqul jam'u bainahuma umumun wa khususun wajhiyyun ay yu'khadh bi hadhihi sura allati tajma'uhuma. Don haka abun da yafi Yadda za a haɗa tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu na Bakara aya ta 234 da Talaq aya ta 4 shine a duba a fahimtar su wanne ne ya fi tsawo, sai a yi aiki da shi. Ya zama kenan an haɗa ayoyin an yi aiki da su. Don haka wata za ta yi aiki ne da takabar haihuwa don ya fi tsawo, wata za ta yi da takaba ne na wata 4 da kwana 10 don ya fi tsawo. Kaga kowace aya akwai inda ake aiki da ita. To wannan ita ce fahimtar Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ga matar da mijinta ya yi me ya rasu. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wala tariqa ila dhalika illa ma salakahu Aliyun wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma. In dai da Qur'ani zahiri zaka yi aiki, babu wata mafita a cikin hukuncin, dole sai ka yi hukunci irin yadda Aliyu bin Abi Talib da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma suka yi. In dai Qur'ani kadai ka riƙe, so dole sai dai kai wannan. Saboda a ka'idar shari'a in an samu at-ta'arud bainan nusus, wato kamar nassosi guda biyu ingantattu ya zama kamar suna cin karo da juna, tunda Qur'ani dukkaninsa gaskiya ne, so a ka'ida aka samu wannan abu na farko da ake shine aljam'u bainahuma, shine mu duba ya za a yi dukkan waɗannan nasosi biyun a yi aiki da su ba tare da an ajiye ɗaya ba. Mafhum? Tai wannan shine matakin farko, jam'u bainahuma. Shi yasa malamai ke cewa aljam'u aula min at-tarjih, aljam'u aula min at-tarjih. Ka hada nassosi biyu kai aiki da su yafi daraja akan ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya ka ce ba zan yi aiki da ɗayan ba. In akwai yadda za a yi dukka biyu a yi aiki da su, ya fi inganci akan rinjayarwa. Saboda in nan ya gagara tukuna sai a zo tarjihi, sai a duba akwai alkauli arrajih, akwai alkaulul marjuh, sai a duba rajihi, a sake saukowa zuwa ga matakin annasikh wal mansukh, sai a duba wanne kuma ya soke dan uwansa. Idan ya zama babu jam'u bainahuma, ayar da aka sauke da yamma ta sauka da yamma tana soke ayar da ta sauka da safe, saboda annasakh tabbataccen abu ne a Qur'ani. Mafhum? Tayyib. Don haka malam ya ce in dai zaka duba Qur'ani ne a zahirinsa, babu wata hanya ingantacciya ta ilimi sai hanyar da Aliyu bin Abi Talibin da Ibn Abbasin radiyallahu anhu ma suka bi. Bayan wannan baka da wani abu. Na'am. Yace walakin sunna fawqa zalik, sai dai aka duba cikin sunna kuma to akwai hujjar da yafi wannan inganci na yadda su suka yi. Su ga fahimta su da Qur'ani, amma aka samu hadisi kuma sai ka ga ya fito da hukuncin fiye da yadda su suka yi. Mafhum? Tayyib. Ibnu Usaymin rahimahullah yake cewa faqad thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika ya tabbata daga manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi, fi hadithi Subai'at al-Aslamiyya, a cikin hadithin Subai'at al-Aslamiyya, annaha, cewa ita, nafisat ba'da mauti zawjiha bi layalin, ta haihu bayan rasuwar mai gidanta da 'yan darare, wato 'yan kwanaki kaɗan. Fa'adina laha Rasulullah an ta tazawwaj, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ba ta izinin ta je ta aure 'yan kwanaki kaɗan. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 4909. Mijin na rasuwa da few days, 'yan kwanaki ne kaɗan, layali kawai hadisin ya ce, 'yan kwanaki kaɗan, maybe ka kaddara kwana 5, 6, 7, 8, sai ta haihu. Sai fiyayyen Allah ce za ki yin aure, babu damuwa, kin riga kin fita daga me, daga takaba. Kaga a nan sai mu fahimci cewa jam'u bainahuma da Ibnu Abbas da Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara musu da suka yi, akwai hujja da ta tabbata a sunna da tafi wannan ƙarfi. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa ma'ana zalika, ma'anan wannan, annana, lalle mu, na akhuzu bi ayati surati Talaq, za mu ɗauki wannan aya ce ta cikin suratu Talaq, allati tusamma, wacce ake kiranta suratan Nisa as-sughra, wato Suratun Nisa karama, saboda Suratun Nisa biyu ne. Akwai babba Suratun Nisa, ita ce sura ta nawa?
Ta huɗu daga cikin jerin gwanin surorin Qur'ani daga sama, wadda ta fara da "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha", ita ce Suratul Nisa al-Kubra. Ita kuma Suratul Talaq sai a ce Suratul Nisa as-Sughra. Mafhum? Tayyib. Don haka wahiya umumu qawlihi ta'ala, shine gamewan maganar da Allah ya ce "Wa ulatul ahmal ajaluhunna ay yad'na hamlahunna". Mata ma'abota juna biyu, kammala ajalinsu na shikan aure ko ta kaba shine su haihu. Kaga a nan ba sai an yi jam'u bainahuma ba. Hadisin ya tabbatar da cewa ana rinjayar da haihuwa ne akan wata 4 da kwana 10. Don haka abin da hadisin ke bayyanawa, idan yau mace tana da juna biyu na wata 1 sai mijinta ya rasu, a nan ba za ta yi idda da wata 4 da kwana 10 ba har sai ta haihu. In za ta shekara cikin ba haife shi ba, to ba ta kammala idda ba sai ta haihu. Saboda wannan hadisi na ainihin Subai'atul Aslamiyya, abin da yake tabbatarwa kenan. Wa ana a'lamu ilmal yaqin, fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ya ce ni ina sani ilimi na yaqini, in ji shi, anna hadha al-hadith, lalle wannan hadisi din, law balagha Aliyan wa Ibn Abbas, da dai ya isa wajen Sayyidina Aliyu da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, la akhadha bihi qat'an, da sun ɗauke shi sun bar waccar fatawar tasu kai tsaye, ko musu na sakan ɗaya ba za su yi ba. Amma tun da ba su da hadisin a lokacin, sai suka yi ijtihadi da ayoyi guda biyu na Qur'ani. Amma ya ce ina da yaƙinin inda sun samu tabbacin wannan hadisi cewa ga hukuncin da fiyayyen halitta ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu kokwanto, kai tsaye za su yi aiki da abin da nasu ya karantar. Walam yadhhaba ila ra'ayihima, da ba su tafi zuwa ga fahimtar su ba. In an ce ra'ayi a wannan wurin iya nufin fahimta, ba wai irin yanzu na malam Bahaushe ba, mutum yana ganin gaskiya ya juya mata baya, a yi magana ce ni ra'ayina kenan. Mun shiga wani hali na tsananin fitina, na tsananin fitina. Wannan fitinar ita ce a yanzu mutum zai riƙe ƙarya, yaƙinan ƙarya ne, a yi magana ya ce ra'ayinsa ne, har an mai da ƙarya ta zama ita ma ra'ayi ne da ake kwatanta ta da gaskiya. Wallahi mutanen ƙwarai ba sa haka. Duk abin da muke, idan gaskiya ta bayyana, mu ɗauki gaskiya mu bar ƙarya. Wanda ya riƙe gaskiya baya nadama, wanda ya riƙe ƙarya yana nadama. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba ta neman ado. Ƙarya ne ake mata ado, amma gaskiya ba ta neman ado. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Shi yasa ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, amma zuƙi ta mallansa na iya ƙarewa, amma gaskiyarsa ba za ta ƙare ba. So a same ka kawai da gaskiya kake nema. In ka riƙe gaskiya ka tsira a kowane hali. Mu riƙe gaskiya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am. As-sababu Thani, dalili na biyu da ke sa a samu al-khilaf bainal ulama, wato saɓani tsakanin malamai. Mun gama da dalili na farko. Dalilin farko shine malami ya kafa, ya yi ijtihadi akan nassin da bai iso gare shi ba. Kaga a nan malaman ma sahabbai ne, Aliyu ibn Abi Talib da Ibn Abbas radiyallahu anhuma sun yi ijtihadi gabanin ba su da nassi na hadisi ingantacce. Wannan yasa ijtihadin aka samu kuskure a cikinsa, cewa bai dace da abin da hadisi ingantacce ya faɗa ba. Amma duk da haka, insha Allah ta'ala, suna da lada guda.
Duk ijtihadin da mutum ya yi, inda ya kai matsayin mujtahidin, inda gizo ke saƙa, mu a irin ƙasashenmu, da wanda ya kai ya ijtihadi da wanda bai kai ba, kowa mujtahidi ne. Ɗalibin da gaba ɗaya shekarunsa tun daga haihuwa ba su wuce a ce yana makaranta iya koyon karatu ba, yanzu ya gamsar da kansa wai shi ma mujtahidi ne. Har da kansa ya ce, to in mun faɗa mun dace lada biyu, in mun yi kuskure lada ɗaya. A babin me? Wata ai ganganci ne ai. Taron shine asalin taron araju da ka. A irin wannan ita ce fatawar da fiyen halitta ya yi la'anta ga wanda suka yi suka kashe wani mutum, kamar da muka yi bayani a baya. Ba daidai ba ne in baka da ilimi. Matsalan ilimi ana binta da kaffa kaffa da shi, ana binta a hankali sai ilimin ya ƙoshe ka. Amma in bai ƙoshe ka ba, kar ka mai da kanka mujtahidi. Shi yasa in kana neman kuɓuta, kullum ka riƙa karanta fatawoyin malaman duniya, abinda suka bayar na fatawa. In ka karanta ka gam, sai ka ga kayi bayani a nan, ka cire kanka a damuwa. Saboda duk time da kake fatawa, in fahimtar ka kake yi, shine maganar da Ibn al-Qayyim yake rahimahullah, Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, shine ilmantar da masu yin signature a matsayin Allah. Duk lokacin da za ka yi fatawa, kamar abu ne da za a sa hannu, sai ka ce bari na wakilci Allah na sa hannu, sai kana signing on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ilmantar da masu yin signing on behalf of Allah. Da Allah jama'ar, maganar karama ce? Za ka gane girman maganar cewa fa Allah za ka sa hannu ne ka wakilci Allah abin da kake yi. Shi yasa sau da dama ya fi sauƙi duk wata matsala da ka yi fatawa, gara ka tuna mai malamai suka faɗa. Kawai ka nemo manyan malaman duniya sun ce kaza, ka huta. Ga fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, ga fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah, ga fatawoyi na Sheikh Ibn Uthaymin, ga na Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, ga fatawoyi na Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan, ga fatawoyi na Sheikh Abdulrahman Jibrain, ga fatawoyi na Darul Ifta al-Misriya, ga fatawoyi na Darul Ifta al-Kuwaitiyya, ga fatawoyi na Majma'ul Fiqh al-Islami, ga na Rabitatul Alami Islami, ga fatawoyi na Majlisu Kibarul Ulama. Ga sunan duka an buga su mujalladai, in ka tara sun fi mujalladi 500. Kawai ɗalibi ka neme su ka karanta ka fahimce su. Duk abin da ka tambaya, to ga abin da malamai suka ce, ka huta. To kaga ka cire kanka a cikin hatsari na yin signing. Kawai yanzu ka ɗauko maganan malamai ne ka faɗa, ka huta. Amma in baka daɗe kana bincike ba kuma, sai ya zama duk tambayar da aka sai ka ɗauko ijtihadin ga, sai ka ce to ni ga abin da na fahimta. Kuma inda kai wa kanka adalci, har ga Allah baka kai fahimta a wannan matsalar ba. Addini matsala ce a ce sahabbai suna da fahimta, tabi'ai na da atba'u tabi'ina, kai baka karanta ba kuma ka zo ka faɗi fahimtar, kai wa kanka adalci? Ba kai wa kanka adalci ba. Shi yasa da dama da matasa, Allah ya musu albarka, suke fatawa a karantarwa. Wannan lokacin a ɓatar da shi wajen karanta fatawoyin malamai. A cikin karanta ilimin ka zai karu. Na biyu, ka cire kanka a cikin jarrabawa da kuma halaka. Na uku, da ikon Allah, idan kai mumarasa da wannan, zai wahala a yi tambayar da baka ga sun amsa ta ba. Babu wata matsala da take zama ta fito a duniya malamai ba su yi magana a kanta ba, babu ita, babu ita. In dai ta hoto, to insha Allah malamai sun yi magana a kanta. Mafhum? Tayyib. Don haka as-sababu Thani, za mu shiga dalili na biyu. Ay yakuna al-hadithu qad balagha ar-rajula walakinahu lam yathiq binaqilihi. Dalili na biyu zama hadithin ya riga ya iso wajen ar-rajula, wato shi malamin, sai dai walakinahu shi lam yathiq binaqilihi, bai aminta da wanda ya ruwaito hadisin ba. Saboda ba dukkan wanda ya ruwaito hadisi ne ake karɓan hadisinsa ba. Akwai sharuɗa da sai mutum ya cika ake karɓan hadisinsa. Kamar hadisi sahihi yana da sharuɗa guda nawa? Guda biyar. Mai da me? Ittisalus sanad, ad-dabt. Ka ƙetare. Je ka, waye zai ƙara gwadawa? Al'adala, Ma rawahu adil, tammal dabtu, ittisalu sanad, ghairu mu'allil wala shaz. Kawai su ne guda biyar. Na farko, adali ya ruwaito shi. Na biyu, ya zama iya da tammul dabt, wato yana da memory mai ƙarfi na abin da ya haddace, baya manta kuma baya rutsewa. Na uku, ittisalu sanad, chain din narrators na hadithi din, isnadin ya zama babu inda ya yanke. Na huɗu, ya zama babu wata illa a cikinsa. Na biyar, babu shuzuzi a cikinsa. Waɗannan su ne sharuɗa guda biyar na hadithi sahihi. Amma akwai hadithi hasan, bambancin su ƙwaya ɗaya ne, shine me? Shine khafiful dabt. In ba a samu tammul dabt ba, aka samu khafiful dabt, to ya zama hadithi hasan. Mafhum? Wannan iya nufin kowanne sahihun li zatihi da kuma hasanun li zatihi. Akan samu sahihun li ghairihi, akan samu kuma hasanun li ghairihi. Wanne ne sahihun li ghairihi? Asali hadithi hasanun ne li zatihi, amma ya samu ƙarfi ta hanyoyi da dama, sai daraja ta tashi daga hasanun li zatihi ya koma sahihun li ghairihi. Sai hasanun li ghairihi, asalinsa yana da illa, amma ya zo ta hanyoyi da dama da yuqawwi ba'daha ba'dan, dalilin wannan sai zama hasanun li ghairihi. Mafhum? Tayyib. Don haka dalili na biyu da ke sa malamai su ƙara wa juna ilimi shine ya zama malamin bai nutsu da wanda ya ruwaito hadisin cewa hadisin ingantacce ba ne. Akwai hadisin da wani zai ɗauka sahihi ne, wani wurinsa bai inganta ba, kuma ba da ra'ayi ko son rai yayi ba, da ilimi yayi. Malam ya ce Ibnu Usaimin rahimahullah ke cewa wa ana wa ra'a annahu mukhalifun lima huwa aqwa min. Sai malamin iya ga wannan hadisin ya saba wani nassi da ya fi shi wannan hadisin inganci, imma nassin a hadisin ya zo, imma nassin a ƙur'ani ya zo. Fa akhadha bima yarahu aqwa min, sai ɗauki dalilin da yake ga yafi ƙarfi. Yanzu akwai hadisai da dama da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah yana da fahimtar sun inganta. In ka ɗauki Bin Baz rahimahullah, sai ga wani bai inganta ba. Ibn Uthaymin rahimahullah yana ga wani bai inganta ba, tare da cewa a mafiya yawa a sanin ingancin hadisi yana gabansu. Amma kamar a fiqhul hadith ko kuma istinbadin ahkam a cikin nusus, babu kokonto Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala wannan shi yake ɗauke da tuta, shine faqihul umma. In dai wai istinbati ne a cikin nusus na Qur'ani ko hadisi, to haddith wala haraj. Amma har a cikin malaman hadisi din akwai waɗanda za ka ga suna an karar da Sheikh Muhammad Nasir ma tun yana raye, da kansa zai kira sunansu ya ce a waje kaza na ce ya inganta, sai dai sun ban hujjar da yanzu ina ga bai inganta ba. Akwai wanda kuma yake ga bai inganta ba, daga baya inganta. In ka duba ta haƙiƙin ko da Silsilatul Ahadith Sahiha da Irwaul Ghalil, duka sabin ta haƙiƙi, za ka ga akwai inda yake ishara na canja matsayarsa akan da yana ga ya inganta, yanzu bai inganta ba, ko da bai inganta ba, yanzu yana ga ya inganta. Har ma wani lokaci mulahazar ɗalibansa ke masa, irin su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini rahimahullah, ko kuma irin su Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid da makamantansu, ko su Sheikh Zuhair rahimahumullah wa hafizahumullah ta'ala, ga wanda suke raye. So duka zaka ga hatta ɗalibansa na iya ankarar da shi. So ala ayi halin, akan samu saɓani ko ƙara wa juna ilimi na bambancin fatawa saboda rashin amincewa akan cewa hadithin nan ya inganta ko bai inganta ba. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa nahnu nadribu mathalan aidan, za mu ƙara buga misali again, laisa fi man ba'da sahabati walakin fi sahabati anfusihim. Shi ma wannan misalin ba wai na abin da ya faru bayan sahabbai sun wuce ba ne radiyallahu anhum, a'a, misali ne Na saɓani ko ƙara wa juna ilimi da ya faru a zamanin sahabbai a lokacin da wahayi ke sauka. A wasu kuma abubuwan wahayin ya daina sauka don fiyayyen halitta ya rasu kuma suna raye. Mafhum? Tayyib. Misali, Fatimatu bintu Qais radiyallahu anha. Akwai Fatimatu yar Qais, Allah ya kara mata yadda. Tallaqaha zawjuha, mai gidanta ya sake ta. Akhira thalathi tatliqatin, na ƙarshen shika uku. Daman an yi shika ɗaya, an yi shika biyu, to yanzu na ƙarshen ukun nan sai ya sake ta, an yi shika uku. Fa arsala ilaiha wakiluhu bi sha'iri nafaqatin laha muddatal idda. Sai wakilinsa a auren ya aika mata da alkama ko sha'iri, mafhum, na zaman da za ta yi gwargwadon kammala iddanta. Muƙaddara cewa illanta za ta yi al'ada uku ne, sai aika mata da sha'iri gwargwadon abin da take buƙata na tsawon wata 3. Walakin naha sakhitat ash-sha'ir wa abat an ta'khudhahu. Sai dai ita sai ta yi fushi, ranta ya ɓaci, ta ƙi karɓan wannan sha'irin da aka kawo mata ko alkama ko abin da ya kama da haka. Tana ga yayi kaɗan, kawai a turo min alkama haka kawai don ya sake ni, ai yayi kaɗan. Tana buƙatan a kawo mata wani abin da ya fi wannan daraja na lokacin idda, don a fahimtar ta responsibility ɗaukan nauyin idda a kansa yake. So ya dace ya yi abu ne na karamci, ba kuma abin da yake akwai kasawa ba. Kawai yanzu mutum ne, mace ta koma gida za ta yi idda, larura ya faru za ta yi idda a gida misali, kawai sai ya ɗauki kwanan masara huɗu ko biyar ya tura mata, ba ko kwabo a kai, za ta ci masaran ne? Ai ba zai yiwu ba. Mafhum? Tayyib. Fartafa'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaraha an-nabiyyu. Fartafa'a, su biyu tsakanin miji da mata, sai suka ɗaga matsalar zuwa ga Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi. Suka je bari su kai complain gare shi, shine yanzu Allah na kai mata sha'iri ta ki karɓa, ta rena, ta yi fushi. Ita kuma ni kuma yanzu Allah ai bai mun adalci ba, ta za kawai sha'iri zan yi ta ci har wata 3 ko abin da ya kama da wannan? Fiyayyen halitta, fa akhbaraha annabiyyu annahu la nafaqata laha wala sukuna. Sai manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce aike babu ciyarwa a kanki, kuma you are not entitled ko daga accommodation ne. Sai ya gaya mata wannan magana. Hadisin iya Muslim ko hadisi na 1480 ko? Eh, haka ne, 1480. Sai ya ce mata babu ciyarwa a kanki, babu wajen zama. Me dalili? Wa zalika li'annahu abanaha, saboda wannan shika ne na almubana, wato shika na uku, shikan da babu komai a cikinsa. So da matar da aka mata shika na uku, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, na uku ne, ba ta da haƙƙin accommodation, wajen zama, sannan ba ta da haƙƙin ciyarwa. Sai dai in tana da juna biyu, to wannan dalilin juna biyu kuma dole a ciyar da ita saboda ɗan da ke jikinta. Ashe shi abin da ya ba wajibi ba ne, kawai ihsani ne. Ita ko fahimta ta yi haƙƙinta ne, sai an mata. Mafhum? Tayyib. Wal mubana laysa laha nafaqa wala sukuna ala zawjiha illa an takuna hamilan. Ita wacce aka mata shika uku, babu ciyarwa, babu kuma matsuguni a kan mijinta, sai dai in tana da juna biyu. Liqaulihi ta'ala, saboda maganar da Allah ta'ala ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna, a cikin Suratul Talaq aya ta 6. Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin, idan kun kasance ma'abota, na'am, ma'abota juna biyu, sai ce fa anfiqu alaihinna, ku yi ta ciyarwa a kansu, hatta yad'ana hamlahunna, har sai sun haifi abin da ke jikinsu. Kaga a nan wacce take da juna biyu, ko da shika na uku ne, wajibi ne a ciyar da ita, a kula da ita har ta haihu. In ta haihu kuma A ci gaba da ɗaukan nauyinta don ta shayar da wannan yaron ko kuma yarinyar da aka haifa. Duka wannan haƙƙi ne akan mai gida, kuma uban ɗan da aka haifa shi ne zai ci gaba da yi. Wannan shi ne adalcin addini. Mafhum? Tayyib. Umar radiyallahu anhu, nahika anhu fadlan wa ilman. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, kai ka san ba kan wallasa ba ne a falala da ilimi. Kai ka san ba kan wallasa ba ne, radiyallahu. Ko kana da kokonto akai? Khafiyat alaihi hadhihi sunna, wannan sunna ta buya gare shi, bai santa ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kansa bai santa ba. Fara'a anna laha nafaqa was sukuna, shi yana da fahimtar ko da shika na uku ne za a ba wa mace ciyarwa da kuma wajen zama. Warar da haditha Fatima, har ma ya taɓa ƙalubalantar hadisin Fatima binta Qais bi ihtimali annaha qad nasiyat, iya da fahimtar ta samu mantuwa ko ta samu wahami ne, bata kawo magana daidai ba, saboda bai san hadisin ba, radiyallahu an. Wannan yake ƙara bayyana mana duk ilimin mutum akwai abin da Allah yake iya ɓoyewa gare shi, duk iliminsa. Duba dai kissa ta Annabi Musa da Khidir, ai ta ishe mu hujja. Kissar dan ta ishe mu hujja. Annabi ne daga cikin annabawan Allah. In ka ɗauki littafin Al'ilm na Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala akan masail na duniya, fiyayyen halitta yakan cewa sahabbansa: "Antum a'lamu bi umuri duniyakum." Sai ya ce wannan matsalar ta duniya ne, kun fi ni sanin duniyar ku, a cikin ku akwai 'yan duniya, to sun fi saninta. Mafhum? Tayyib. Faƙala, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "A natruku qawla rabbina li qawli imra'atin la nadri a zakarat am nasiyat?" Shin za mu bar maganar mahalicinmu ne akan maganar wata mace a cikinmu wanda ba mu da tabbacin ta tuna ko ta manta? In ji shi radiyallahu an. Wa hadha ma'ana, wannan ma'anarsa, anna amiral mu'minin, lalle shugaban mu'minai Umar, Allah ya kara masa yadda, lam yatma'in ila hadha dalil, shi bai samu nutsuwa akan wannan dalilin ba. Shi yasa muka ce a wannan babin kaga yana ga wannan hadisi din ya isa ga mutum, amma shi mutumin bai nutsu da ingancin hadisin ba. So shi Sayyidina Umar anan ba bai san nassin ba ne, sai dai bai da tabbacin cewa an faɗi magana a daidai wannan lokacin. Wa hadha kama yaqa li Umar wa man dunahu min as-sahaba wa man dunahu min at-tabi'in yaqa aidan. Wannan abun kamar yadda ya faru ga Sayyidina Umar, ya samu kokonto akan ingancin hadisi, yana iya faruwa da kowane sahabi, yana iya faruwa ga waɗanda suke tabi'ai su samu irin wannan. Yaka aidan liman ba'dahum min atba'i tabi'in, haka kuma yana iya faruwa ga wanda suke yan bayansu, wanda suka biyo bayan tabi'ai. Wa hakaza ila yawmina hadha, bal ila yawmil qiyama. Malam ya ce ana iya samun wannan ga malami har a yau. Yace ba ma haka ba, kayi tazarci, har gobe kiyama ana iya samun wannan babin. Wani ba wai bai da hadisin ba ne, bai nutsu da ingancinsa ba ne. Ai ko a yanzu ana samun wannan fatawoyin. Wani ya ce ni ina ga gaskiya hadisin nan bai inganta ba, ko wani ya ɗauki kaulin malamin da yake ga ya inganta, wani kuma ya ɗauki kaulin malamin da yake ga bai inganta ba. In an yi shi akan ilimi da ikhlasi, wannan ba matsala ba ne. Hatsarin shine a yi shi akan son rai kawai. Mutum yana ga nassi ingantacce ya juya mar baya, ɗauki son ransa, a ai akwai wanda sun ce bai inganta ba. Ai ba kowace magana kuma ake waiwayawa a kalla ba. Ana kallon magana ce ta ilimi, wanda za su ɗauki isnadin hadisi su yi ta haƙiƙinsa da ilimi, su bayyana dalilin rashin ingancinsa. Ba wai da son rai kawai mutum ya ga abu ya saba ransa, wannan hadisin fa la'ifi ne, yadda ake yi, wai la'ifi ne, laɗifi ne hadisin ko? Allah shi samu wanye lafiya. Don haka wanda yana iya faruwa har gobe kiyama. Ay yakuna al-insanu ghaira wathiqin min sihhati dalil, mutum ya waye gari bai samu nutsuwar zuciya Akan wannan hadisi ya inganta ba. Idan ba da son rai yayi ba, yana ga gaskiya wannan hadisin bai inganta ba saboda akwai hujja da tafi ƙarfinsa. A gaskiya ta addini ba a zaginsa, ba a aibata shi, sai dai a ci gaba da ba da ruwan hujja don ya gamsu. Tunda ya ce bai fahimci haka ba kuma bai gamsu da ingancinsa ba, to kai haƙƙinka ba ka zage shi ko ka aibata shi ba. Abin da ke kanka shine ka yi ta bincike, kana kawo hujjojin da zai tabbatar da maganar ta inganta. Wannan fa shine addini. Amma matsala shine ya tahawwal al-mawdu' ila shakhs, sai a fara magana akan topic, sai a bar topic, sai koma kan shakhsiyya, a zagi wane, a ci mutuncin wane, a aibata wane, har ya zama ana hukunci akan zukatan mutane. Wanda fiyayyen halitta da kansa ya ce, ni kaina Allah bai umarci na riƙa cin cikin mutane ba. Yana aiki da zahiri ne, abin da mutum ya ɓoye shi da Allah. Amma kai ɗan adam da zahirin mutum kake hukunci. Al'akhadhu bil-zahir fallahu yatawalla sara'ir. Kana aiki da zahiri, abin da mutum ya ɓoye a zuciya baka da ilimi, Allah shi yake jibintar sirrin kowa. Amma mu muna aiki da zahirin ɗan adam ne. Shi yasa in ka duba cikin Kaifa Nakhtalif, shafi na 69, ya ka irin maganganu da yanzu ake yi, daga matsala ta faru akan wani maudu'i, topic, sai a bar topic, sai a koma cin mutuncin juna, sai a ma bar maganar ilimin gabaki ɗaya. Wannan ba addini ba ne. In mutum ya magana, ka kalli ƙadiyyar da ya magana, ka yi magana ta ilimi, ba wai ka koma cin mutuncinsa ba. Ba haka ake addini ba. Har yana kawo misali, sai a ce fulanun mat, fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun mata fa ila jahannama wa bi'sal masir. Yace wa qad tuqalu hadhihi al-kalima fi haqqi imamin azim aw da'iyatin sadiq nasibu wallahu hasibuhu. Sai kaga matasa, ya ce, suna commenting, sai a ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane munharif ne, ya bar hanya. Wani ma cewa yake wane ya mutu, zuwa ga jahannama zai tafi. Ya ce sai kaga ana faɗan wannan kalma a cikin wani babban malamin addini wanda duk duniya ta shaida malami ne. Amma matasa ɗaliban ilimi, Allah ya musu albarka ya shirye su, sai su ɗauki wannan manhajin, a zagi wane, a aibata wane, sai zama an daina addini, an koma yi wa mutane hisabi. Shi bai da aikin alheri ko ɗaya da zaka bayyana gashi dan yayi, amma duk wanda ya aikin alheri sai ya zauna masa hisabi. Amma shi ba zai taɓa duba kansa ba. Kuma in ka ɗauki rayuwarsa, babu abun sha'awa. In yayi aure, haƙƙin iyali baya iya bayarwa. Iyayen da suka haife shi suna Allah wadai da halinsa. ‘Ya'yansa baya kulawa da su. Amanan an ba shi kuɗin masallaci sai ya sama da faɗi da shi. Amma duk sai tara waɗannan laifuffuka, sai hau sai daga kallon wasu yana musu hisabi. Ba haka addini yake ba. Addini idan ya zo hisabi, ka damu da yi wa kanka hisabi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna, cikin Suratul Hashr aya ta 18. Sai ce wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, a aya ta 19. Wannan shine asalin kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunansu. Shine mutum ya zauna ya taya wasu hisabi, bai tuna shi zunuban da yake wa Allah. Shi yasa kullum a rayuwa ka damu da kanka ba wani ba. Kai ka damu da kurakuranka da kasawanka, amma kar ka damu da mai wani yake yi. Allah zai tambaye ka akan kanka ne, ba zai tambaye ka akan wani ba. Amma kai kanka za a tambaye ka akan kanka. So wannan ya zama shine babban abin da ya dame ka, kanka, Allah ya sa ka tsira gobe kiyama. To sai ka dage da wannan. Yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa shagaltuwa da kanmu. Ka zauna kai wa kanka hisabi, ka duba kasawarka, ka ga yaya za a yi ka ƙara improving nan gaba, ya za ka ƙara gyara kanka ka zama bawan Allah na ƙwarai. Kullum ka yi ƙoƙari, yau ɗinka tafi jiyanka, gobenka insha Allah ta'ala tafi yau ɗinka inganci. To haka ne siffar bawan Allah na ƙwarai. Ba ana samun bawan Allah a yi wa mutane hisabi ba ne, ana samun sa ne akan yi wa kansa hisabi don ya gyara ayyukan kansa da kansa. Mafhum? Tayyib.
Malam ya ce wa kam ra'ayna min aqwalin li ahli al-ilm. Sau da dama muna ganin cikin maganganun ma'abota ilimi, fiha ahadithin yara ba'du ahli al-ilmi annaha sahiha. Sashin ma'abota ilimi na ga waɗannan hadisan ingantattu ne, fa ya'khuduna biha, sai su ɗauka su yi aiki da shi. Wa yaraha al-akharuna da'ifa, sauran kuma suna ga bai inganta ba. Kamar yanzu misalin qadiyyar yin azumin nafila ranar Asabar kai tsaye, wanda ke haramtarwa da kada a yi sai dai a cikin abin da Allah ya farlanta. Mun sha magana akan wannan hadisi, ko a lokacin da ya faɗi a Arfa na yi magana mai tsawo, ba sai na maimaita ba. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yana ga hadisin ya inganta, Ibn Uthaymeen rahimahullah yana ga hadisin bai inganta ba. Yace ko ala taqdiri sihhatihi, ko da ya inganta, ba zai hana mutum yin azumin kaman Arfa ko Ashura ko abin da ya kama da haka ba. So wannan duka zamani ɗaya suka yi, amma in ka zauna za ka ga kowa da irin abin da yake da shi na fahimta a cikin addini. Wannan misali kawai nake bayarwa, kuma akwai su da dama. Kaga akan hadisi ne guda ɗaya, amma su ga fahimtar su, shi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah shi ga fahimtarsa. Kuma a cikinsu dukka in ka duba, babu wanda ya kalli uwansa ya ce kai ka bata a hanya, kai lalatacce ne, kai muftadi'i ne. Wallahi ba su yi. A cikinsu ma mai ɗan tsananin magana shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ya fi kausasawa, amma ba za ka taɓa ga alƙalabinsa ya ci mutuncin irin su Bin Baz ko Ibn Uthaymin rahimahullah ba. Sai ka ga akwai kaddarawa tare da su. Shi ne fa yake yaba Ibn Uthaymin rahimahullah da cewa Allah ya wa Ibn Uthaymin baiwa da sarrafa fiqihu kamar yadda Allah ya sauwaƙe wa Annabi Dauda fasahar sarrafa ƙarfe. Wannan misali ne. Sheikh bin Baz rahimahullah yana cewa ma tahta adimi sama a'lami bil hadith min akhina Albani rahimahullah. Yace ƙarƙashin inuwar saman nan, a zaton da muke, babu wanda Allah ya baiwa da sanin ingancin hadisi kamar dan uwan mu Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. Wannan duka misalai ne nasu. Gashi nan kuma masail da yawa suna sabawa. Za ka duba irin su Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah, yana Sheikhul Azhar, za su saba da irin su Sheikh bin Baz rahimahullah. Za ka gan sun je taro a Saudiya ko ƙarƙashin lajina ko wani abu da ya kama da haka ko rabita, kaga suna raha da juna, suna gaisawa da juna, suna kaddara juna, kaddarawa na hakika, suna kaddara juna. So ita matsala ta ilimi ba da gauga'iyya ake magance ta ba, da ƙarfin hujja ake yi. Imamu Shatibi rahimahullah na cewa law kana al-ghalaba fil mujadala bi raf'i saut lakana al-juhalu aula bil ghalaba, lakin al-ghalaba bil hujja wal burhan wa in kana sautu munkhafidan. Yace da dai hujja a cikin jayayya na ilimi ana yin rinjaye ne, a yi defeating abokin debate da ɗaukaka sauti da iya zagi da bakar magana, ya ce da jahilai sun kada kowa a debate. Sai ce amma ana yin nasara ne da ƙarfin hujja da dalili, ko da kwa sautin ƙasa-ƙasa ake magana. Shi addini dukkaninsa ɗan hujja ne. Babban abu shine don Allah mu yi don Allah, don Allah abin da za mu yi mu yi don Allah. Kar mu riƙe wani abu da bai da dalili na addini mu ce kar a ce mun bari mun kasa. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ka riƙe ko gadansa kai a gida, in dai bai da hujja, aje shi ka ɗauki abu mai dalili. Wannan rayuwar duniya fa, mu je mu tsaya gaba ga Allah gobe kiyama, ayyukanmu a zubar da su ya fi komai hatsari. Kuma addinin nan ba mallakar mu ba ne, addinin na Allah ne, kuma dole a bauta wa Allah ta yadda yake so, ba yadda ranmu yake so ba. Duk inda hujja ta bayyana ta fi taka, kar ka ji nauyi a ko'ina ka ce jiya na ce kaza, yau ga abin da ya bayyana na ce kaza. Kuma kar ka zama cikin jama'a da suke cewa ni tun da Allah ya ni ban taɓa canja fatawa ba. To ai baka karatu kenan, ko baka bincike, ko baka yi don Allah. Saboda hatta sahabbai sun canja fatawoyi. To kafi su ilimi ne ko tsoron Allah ko sanin ya kamata?
Duk cikin wannan ba mu kai su ba. So da aka ya zama kullum a addininmu hujja muke nema mu yi. Duk inda hujja ta bayyana, ajiye abin da ka ɗauka da ka ɗauki hujja kawai ka ci gaba, ka huta. Mafhum? Tayyib. Don haka Malik ke cewa wa kam ra'ayna min aqwali li ahli al-ilmi fiha ahadith yara ba'd ahli al-ilmi annaha sahiha ya'khuduna biha wa yaraha al-akharuna da'ifa fala ya'khuduna biha. Wasu na ganin hadisi ya inganta su yi aiki da shi, wasu na ga hujjan bata inganta ba na hadisin su ajiye. Li adamil wuthuq bi naqliha an rasulillah, saboda ba su samu amincin cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗi wannan magana ba. Ai inda ake samun saɓani shine ba fa shi wanda ya saba maka cewa yayi ya yadda manzon Allah ya faɗa amma ba zai ba, a'a, cewa yayi ban yadda da ya faɗa ba. So aikin da ke gabanka na farko, ka gamsar da shi yayi aiki don Allah, ka tunatar da shi akan don Allah Allah yake nufi a wannan. Sannan na biyu, ka ba shi hujjojin cewa tabbas manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aikin da ke gabanka. Ai ba daga Attaura ya ɗauko hujjarsa ba, shi yana da fahimtar wannan bai inganta ba ne, sai ka bi shi a hankali, ka ba shi hujjoji da su gamsar da shi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Asababu thalith, dalili na uku a cikin guda bakwai. Saura minti nawa? Lokacin ya mayi? To sai mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan dalili na uku a karatu na bakwai in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya musu rahama ya gafarta musu, ayyukanmu na ƙwarai Allah ya karɓa, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. Waɗanda suke mazlumun a ƙasar Gaza, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke mazlumun ko ina suke a duniya, Allah ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya rayar da mu akan daidai, ɗauki rayuwarmu akan imani. Ayyukanmu na ƙwarai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya yafe mana. Abubuwa da suka dame mu a ƙasar mu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Sai kowa ya karanta kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rabb.